Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da kuma sake saduwa a cikin wannan channel ta mai albarka. Kamar da kuka sani, kullum muna iya bakin ƙoƙarin mu wajen kawo muku wasu abubuwa da za a samu amfana. To a yau ma insha Allah zan mana bayani mai muhimmanci akan Pi Network, wanda mutane da dama suna mining Pi, to amma har yanzu wani kawai shi dai an tura mai application ɗin yana mining, wanda har yanzu bai saita wasu abubuwa da ake a cikin Pi Network ɗin ba. To gaskiya in dai mutum ya ci gaba da bai saita wannan abubuwan da zan yi bayani a bidiyo ta ba, to gaskiya da shi da wanda baya mining Pi Network duk ɗaya suke, ba shi ba KYC. Saboda haka insha Allah in dai kuka biyo mu cikin wannan bidiyo, zan muku bayani komi da komi tun daga kan verification da buɗe wallet, komi da komi dai insha Allah duk zan mana bayani a cikin bidiyon. Kai tsaye yanzu mu tafi cikin bidiyon. Yauwa, yanzu misali gashi nan ka zo kan application ɗinka na Pi Network, za ka shiga cikin application ɗin ne. Misali za ka jira idan application ɗin ya buɗe. Yau yanzu gashi nan, misali nan gashi nan Pi Network ɗinka ne, application ɗinka wanda kullum kake shiga kana mining. Kuma bugu da ƙari mutane dai kada a manta da after 24 hours a je ana taɓa gurin mining ɗin wannan, domin haka shi zai baka dama ka samu wannan coins ɗin nasu mai kyau, wanda insha Allah wannan sun yi shi ne don duniya gabaki ɗaya domin a samu a rage talauci. Duba da yanzu za ku ga abubuwa dai sai a hankali, mutane suna ta fama, ana shan wahala. To shi yasa ma suka ƙirƙiro wannan project ɗin na Pi Network domin a taimaki duniya gabaki ɗaya, wanda insha Allah duk wanda ya samu yayi KYC, yayi komi da komi, aka sa Pi Network a kasuwa, insha Allah zai mamakin alkhairin da za a samu. Muna kyautata zaton cewa insha Allah nan da ɗan lokaci kaɗan za a yi launching ɗin shi. To misali yanzu kai gashi nan, kai ba abin da kai dai kawai kana mining kawai. Idan ka tashi yanzu zan gwada maka yadda zaka duba yadda zaka je ka yi verification na phone number naka da kuma Facebook. Kawai zaka taɓa ga wani guri nan, wasu 'yan sanda sanda guda uku daga nan sama, sai ka taɓa. Idan ka taɓa nan gashi nan, zaka ga daga can ƙasa ga guri nan an sa profile, sai ka taɓa gun da aka sa profile. Misali nan gashi nan, kun ga ga sunana nan, ga komai da komai nan, ga guri nan an sa account verification phone number. To shi ma ka tabbatar cewa ka yi verification ɗinta. Sai nan kuma Facebook verification. Yanzu insha Allah za mu yi na phone number verification. Yanzu misali kawai za ka shiga cikin nan phone number verification. Idan ka shiga za ka jira ya yi loading. Yawwa, idan ya gama gashi nan, sai ka za ga wani guri da ƙasa an sa start, sai ka taɓa start ɗin wannan. Misali gashi nan kana taɓa start, automatically zai baka dama ka opening ɗin shi a message. To line da ka yi register wannan Pi Network ɗin naka ta shi ake so, za su baka wani code ne. Idan ka danna automatically kan message ɗinka, sai ka zaɓa akan SIM ɗin da ka yi register, sai ka tura musu text. Za su baka wasu lambobi, idan ka tura su kuma nan gun za ku ga idan na taɓa ma open SMS, za ku gun yana rolling. Idan code ɗin ya je musu, kuma ka tabbatar da cewa line naka wanda za ka tura akwai kati kamar na 100 haka ko 150 a ciki. Yanzu bari mu jarraba mu gani. Gashi nan mun taɓa open SMS, za mu yi verification na wannan ɗinmu kenan na phone number. Yawa, misali kun ga gashi nan gun ko, sai ka zaɓi SIM ɗin da za ka tura message ɗin. Misali nan gashi nan, sai in sa SIM 2 saboda SIM 2 ne na yi amfani da shi wajen register wannan ɗin Pi Network ɗin na. Gashi nan zan tura musu message. Yawwa, gashi nan na tura musu message, gashi nan sun caji kusan ₦20 ma. Yawwa, to yanzu za mu jira, sai mu koma cikin application ɗinmu na Pi Network mu gani ko sun yi verifying phone number tamu. Za mu jira haka. Yawwa, kun gani gashi nan, shikenan nan ka gama verification na phone number naka. Kun gani gashi nan sun ce "Your phone number is now successfully verified." Shikenan ka gama wannan, sai ka dawo again, sai ka dawo, sai ka zo ka yi na Facebook. Kun gani gashi nan sun mana tick, da kuma babu tick ɗin a wajen. Sai ka zo gashi nan ka taɓa wannan Facebook verification ɗin. Misali nan sai ka shiga, kana shiga Facebook verification, automatically zai kai ka kan Facebook ɗinka. To ka tabbatar cewa Facebook ɗin wannan da kake amfani da shi yayi matching daidai da sunanka wanda ka yi amfani da shi wajen register Pi Network. Shi zai ba su dama su yi verifying naka. Misali nan gashi nan za mu shiga. Kun gani gashi nan, sai mu danna continue, sai ka danna continue ɗin wannan. Za ka jira, shi ma insha Allahu za su yi verifying naka. Kun gani gashi nan duka sun mana good. Gashi nan phone number yayi verification, password. To in dai ka gama wannan abun, baka da wata matsala, shikenan ka yi komi da komi. Gashi nan kun ga dai cikin duka bai fi minti 5 ba, gashi nan cikin bai fi minti 3 ma, gashi nan duka na yi verification na phone number da kuma Facebook. Abun ba wata wahala ba gare shi. To yanzu sai kuma idan ka san cewa baka buɗe Pi Browser ba, wannan ita ce ma ya kamata a ce kowa ma ya mallake ta, saboda in dai baka da wannan Pi Browser ɗin, ba kai ba KYC. Pi kuma sai dai ka ga mutane suna saidawa, sai dai ka ji ana labarin cewa wane ya yi KYC, domin dole sai ka buɗe ta ma tukun za su baka dama ka yi KYC.
Again za ka ƙara taɓa nan gun menu ɗin nan. Misali yanzu gashi nan ka taɓa menu ɗinka, za ka ga gun da aka sa Pi Browser, sai ka shiga. Misali nan gashi nan, sai ka taɓa wannan sign into Pi Browser. Kana shiga za ka jira shi ya buɗe automatically. Eh, an tashi 3 wannan muka tashi 3 3. Wallahi wallahi ba gashi nan mun bar gida. To yanzu gashi nan dai idan baka da shi wannan Pi Browser ɗin, kawai zai kai ka Play Store. Idan ya kai ka kan Play Store, kawai za ka ɗauko application ne. Misali nan gashi nan za su ga da maka Pi Browser, sai ka yi installing ɗinta, sai ka jira ta yi da buɗewa. Yau yanzu gashi nan Pi Browser ɗinmu tana loading, wadda a cikinta ne za ka yi creating wallet, wanda idan Allah ya sa sun turo maka KYC, shi ma KYC ɗin da ake yi na verification shi ma duk a cikin Pi Browser ake yi, wanda idan kai KYC ta cikinta ma za su turo maka Pi ɗinka, irin wanda yanzu ma za ka ga mutane suna saida, to duk ta cikinta ne ake yin wannan hada-hada. Shi yasa na ce kowa ya kamata ya mallaki wannan Pi Browser ɗin. Gashi nan yanzu dai tana loading, bata ida buɗewa ba. Yau gashi nan insha Allah ta kusan ida buɗe. Yau gashi nan ta gama saukewa. Yanzu kuma sauran installing, gashi nan tana installing ɗin kanta. Za mu jira sai mu buɗe ta. Zan gwada muku yadda za ka yi creating wallet naka, wanda kuma ko da Allah ya sa sun turo maka KYC, ta cikin Pi Browser ne za ka shiga kai KYC naka. Yauwa gashi nan sai ka shiga open ɗin wannan ka buɗe ta. Network ɗinmu ne baya da kyau, za ku ga abubuwan da baya tafiya sharp sharp. Yauwa yanzu gashi nan Pi Browser ɗinka ka buɗe ta, kawai sai ka shiga ga wani guri nan an sa wallet Pi, sai ka shiga. Kana shiga za a yi loading. Za su idan yau kun gani gashi nan sun ce maka generate wallet, to anan ne za ka yi creating wallet naka ta Pi Network, wadda ke ko KYC za ka yi ta cikinta za ka yi. Sai ka shiga generate wallet ɗin wannan. Gashi nan muna generating wallet. Gashi nan dai wallet ɗinmu tana cikin loading, network ɗinmu ne baya da kyau. Yauwa gashi nan wannan sun baka passphrase ɗin wannan kuma sai ka samu wani guri inda ba za ka manta ba ka ajiye shi, saboda da shi za ka yi amfani irin kamar yadda kuka san ƙa'idodin Trust Wallet. To shi ma irin in ka rasa wannan passphrase ɗin naka, shikenan ka yi asarar mining ɗin da kai ko da ka yi KYC, in dai baka da wannan passphrase ɗin, irin kuma kamar kai losing wayarka, to shikenan. To yanzu sai ka yi copy ɗin shi. Gashi nan sun ba mu dama mu yi copy. Sai ka je ka samu wani waje mai muhimmanci a wayarka, sai ka je ka yi pasting ɗin shi. Kana iya zuwa chatting ɗinka in kana da account irin bi a Facebook, sai ka je ka shiga ɗayan account ɗin ka yi chatting ɗin shi, sai ka tura message ɗin, ko kuma ka samu wani guri ne, ko kuma email naka a wani ko a wani guri ka je ka ajiye shi. To mu bari mu je kawai mu ɗan ajiye shi a cikin irin chatting ma haka na WhatsApp. Bari mu je kan WhatsApp application. Yanzu gashi nan mun shigo WhatsApp ɗinmu. Bari mu je kan WhatsApp. Yawwa yanzu misali gashi nan ka shigo WhatsApp ɗinka, kawai sai ka samu wani irin wani guri dai gashi nan, sai ka ajiye shi a wajen. Sai ka ajiye shi dai inda irin daga baya bayan ka gama za ka samu ko littafi ne ka rubuta shi. Gashi nan mun ajiye wallet passphrase namu wannan, wanda ita in mutum ya samu wannan abin da haka, automatically shi zai iya ko Pi nawa ne a ciki zai iya sace maka shi. Shi yasa aka ce ka yi ƙoƙari ka ajiye shi, domin idan ka rasa wannan passphrase ɗin naka, ba kai ba wallet ɗinka ta Pi, ka yi asarar Pi ɗinka. Sai mu koma kuma, idan ka koma gashi nan sai kana iya taɓa use fingerprint ɗin wannan. Misali gashi nan sai ka taɓa use fingerprint idan wayarka tana da fingerprint. Idan ba ta da fingerprint fa kuma za ka yi amfani da pin ne haka za su baka. Gashi nan mun sa. Yawwa. Yau ga wani key nan ma sun baka, shi ma nan kana iya copy ɗin shi ka je ka ajiye shi in case. Gashi nan. Sai mu danna continue. Yawwa. Yau to gashi nan ka gama creating wallet ɗinka ta Pi. Gashi nan har sun baka ma wanda zaka iya yin testing ɗin shi, irin kamar yadda ake na su application da dama ake yin testing, testnet da ake yi jarraba. To gashi nan yanzu ka yi creating wallet naka na Pi. Shine kana shiga ma, kana shiga ta buɗe maka, za ka ga adadin Pi ɗinka ko guda nawa ne a ciki. Gashi nan. Gashi nan. Kun gani gashi nan mun shiga a cikin wannan duk a cikin browser, Pi Browser ɗin ne muke. Kun gani gashi nan 1.100 ne gare mu. Again kuma wannan shi kenan ka gama connecting ɗinta da application ɗinka.
Da Pi Network application ɗinka da Pi Browser, shikenan yanzu wannan ka gama buɗe ta, ka gama komai da komai. To shine insha Allah in dai kana dudduba, kana shiga, kana cikin mining ɗinka a cikin application ɗinka na Pi Network, wani lokacin kawai za ka ga sun ɗanyo maka message, sun ce maka sun yi invite ɗinka ka je kai KYC. To insha Allah da ka je Pi Browser ɗin wannan, automatically za ka ga wani guri daga cikin Pi Browser an sa KYC Pi. Misali gashi nan, bari in jarraba muku wajen. Gashi nan gunda na zagaye muku ɗin nan, gashi nan daga nan ƙasa ma gashi nan an sa KYC Pi. To idan ka shiga nan, a nan ne za su baka dama ka yi uploading wani passport naka ko ID card naka. Wannan shine abun duka, ba wata wahala bace ba. Idan ba gane ba, ga number wayata nan, kana iya mun chatting kai tsaye ta WhatsApp, ko kuma in dai ka tsaya ka kwantar da hankali ka kalli wannan farkon bidiyon wannan, za ka fahimci komi da komi. Shine, mun gode.